أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana al'imam Musa bin Ja'far al-Kazim, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya fito haka tare da wasu daga cikin sahabbansa. Da ya fito sai ya bi ta wani ƙofar gida, sai ya ji wani sauti na kiɗe-kiɗe da raye-raye yana tashi daga cikin wannan gida ɗin. Ma'ana ba abin da ake a cikin gida ɗin kenan sai saɓon Allah da fasikanci da abin da ya kama da haka. Imam ya zo zai wuce ta wannan gida inda yake jin wannan kiɗe-kiɗen, sai ga wata baiwa ta ma'abocin wannan gidan ta fito za ta jefar da shara ko kuma za ta biya wani buƙata nata. Sai Imam yake tambayanta, ya matso kusa da ita, yake ce mata, ya ki baiwar Allah, wane ne wannan mai gidan naki? Shin bawa ne ko ‘yantacce? Sai ta ba al'imam alaihi salam ansa da cewa mai gidana shine Bishiru. Ta ce sannan kuma ‘yantacce ne ba bawa ba. Sai Imam yake ce mata, aiko da bawa ne lallai da ya yi ma Ubangijinsa biyayya kuma da ya bauta masa. Imam sai ya wuce bayan ya bata wannan amsa. Da ya wuce, ita kuma sai ta shiga cikin gida. Ta shiga cikin gida, sai wannan mai gidan nata sai ya ga ta daɗe, yake tambayanta, me yasa kika daɗe? Kawai daga ki fita nan zuwa nan kin je kin ɗauki tsawon lokaci haka baki dawo ba. Sai take ba shi labarin cewa ai da na fita ne sai na ga wani bawan Allah yake tambaya na cewa wannan mai gidan naki ‘yantacce ne ko bawa? Sai nake ce mai ai ‘yantacce ne. Sai ce min da bawa ne da ya bauta ma Ubangijinsa. Bishrul Hafi yana jin wannan maganan, a lokacin kwalbar giya ce a hannunsa yana sha, ana ci gaba da rairayi. Amma yana jin wannan magana ta Imam sai ta zaki zuciyarsa, sai sauri sai jefar da wannan kwalban giyan da take hannunsa, sai ya tashi ya bi sawun Imam ba takalma. Cikin ikon Allah sai ya haɗu da Imam, sai ya bayyana tubansa game da Imam. Sannan daga ƙarshe Bishrul Hafi, ko kun san cewa yana daga cikin manya-manyan bayin Allah wanda a yau musulunci take buga misali da shi akan gudun duniyansa, wanda a yanzu haka kabarinsa yana Baghdad, al'ummar musulmi suna ci gaba da ziyartansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin masu tuba zuwa gare sa ba tare da muna la'akari da yawan dukiyanmu ko matsayinmu ko kaza ko kaza ba. A'a, almuhim shine mu riƙa tunanin lahiranmu, mai muka tanadar a gobe kiyamanmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.